قالوا لو شاء ربنا لأنزل الملائكة فإنا ما أرسلتم به كافرون. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم أشد منهم قوة وأنهم بآياتنا يجحدون. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزي وهم لا ينصرون. أما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صيحة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. ويوم نحشر أعداء الله إلى النار فلم بربهم وحدهم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. Sunana Abdullahi Ibrahim Suleiman daga tsangayar Malam Alma Suleiman Rimin Gata. Sai na samu labarin Ingausa ne a wajen wani abokinmu wanda shi injiniya ne ya same shi, irin suna yana harkar ƙere-ƙere haka dai nasu. Sai injiniya ya same shi, sai ya ɗauke shi, sai ya sa shi ya samo mai almajirai irinmu waɗanda za a tallafa musu su samu aikin da za su ɗan dogara da kansu.
Na'am. To yanzu a Ingausan wanne sana'o'i ka koya?
Gaskiya na koyi sana'o'i da yawa a Ingausa, irin su harkar electricity, gyaran wuta, harkar haɗa solar, haɗa CCTV, harkar video editing, musamman ma dai da harkar graphic design wanda shi dai na fi ƙwarewa yanzu a kan shi.
Na'am.
A yanzu dai gaskiya da ke dai Allah bai hore min kwamfuta ba, da waya ce nake amfani.
Kuma yana yi sosai?
Yana yi yanda mai kwamfuta zai haka ma zai yi. Saboda a can Ingausa an koya mana yadda za mu yi da kwamfuta, an kuma koya mana yadda za mu yi da waya, muke yi da waya. Gaskiya na yi wa mutane da yawa aiki, irin harkar irin in 'yan gida ne, harkar invitation card, engagement card, harkar flyer haka ta sai da data ko wata sana'ar harkar fenti, duk na ɗan yi flayoyi a kai. Na tuttura musu, suna ɗan biya na abin da nake ɗan samu, abin da nake ɗan ragewa da shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da farko dai suna na Yusuf Ibrahim Suleiman, kuma ni mazaunin Rijiyar Zaki ne, layin Ɗorawar 'Yan Kifi. To cibiyar Ingausa dai tun can dama muna jin ta a rediyo, a ina ne muna jin talle-tallace ta, ana faɗa cibiyar Ingausa Global Tech, muna ji kamar wasa kamar wasa. To kawai kuma sai abu ya faɗo mana tsangayan mu, aka ce ai ga cibiyar Ingausa ta zo za ta ɗauki tallafin wasu daga cikin almajirai waɗanda za su iya yin wannan sana'ar, wadda za a koya musu wannan skill ɗin wanda za su rinƙa yin sana'a ta hannu. To alhamdulillah dai kamar da wasa muka je aka fara, aka ɗauke mu aka fara yin lesson. Lesson ɗin bai wani taking long ba, gaba ɗaya bai fi wata ɗaya ba zuwa wata ɗaya da wasu 'yan kwanaki. Amma alhamdulillah gashi sana'a mun iya ta, kowacce akan sana'a biyu abin da ɓangaren da aka koya ma za ka zama ka samu master a kai ka koya, kuma alhamdulillah yanzu gashi nan muna yi. To ni dai farko dai da na shiga Ingausa Global Tech na fara da sana'ar graphic design, kuma alhamdulillah ko yanzu haka ana kira na a ce in yi graphic design na logo na 'yan kasuwa haka. Ina da customers da za a dinga kira na a ce kaza na wannan logo, kaza na wannan logo. To amma alhamdulillah ba iya nan na ƙasa a gwiwa ba, na ƙara da phone repairing da aka koya mun again, shi ma class ne a cikin Ingausa Global Tech. Yanzu to shine sana'ar dai da na fi ɗauka da muhimmanci kuma nake yi, wanda a yanzu haka mu ma a namu shagon muna iya koyar da wayanda suka taso, wayanda ba su iya irin harka ta gyararrakin waya da sa screen sensor, charging point da dai abubuwa da sauransu. Alhamdulillah na samu alfanu kala daban-daban gaskiya, saboda yanzu haka duk wata sana'a inda aka ce kana da sana'ar hannu ya wuce a ce gashi muna zuwa makaranta bokon muna yin arabiyar, amma kuma duk da haka akwai sana'a ta hannu wacce mun riga mun iya ta. Yanzu matakin karatu mun gama secondary, mun yi primary, mun gama secondary, mun shiga mun samu gurbin karatu a jami'ar Yusuf Maitama Sule University Northwest. Na samu course electrical engineering, kuma yanzu ina a level 1 akan abubuwan da saboda na samu skill tun daga farko na wannan engineering na kere-keren abubuwa.
An koya mana su da yaren Hausa ne wa'innan sana'o'in gaskiya. Shine abin da ya sa muka samu ƙwarewa ma sosai a kai. Amma ya kai yanzu har yanzu muna ɗan cin abinci a kai. Zamani ya canza, ba kamar da ba ne ba. Yanzu ba lokaci ne da mutum yana almajiri. A da in kana zaune a makaranta za a kawo ma, yanzu gaskiya ba kamar da ba ne ba.
Dole sai mutum ya tashi ya nema. Don haka gaskiya ya kamata yan wani almajirai su tashi su ma su nema abin da za su rufa kansu asiri, su tashi su koyi sana'o'i na zamani irin su harka haɗa sola ɗin da su harkar graphic, wanda ba sai ka nemi wani, kai da kanka in Allah ya buɗa ma za ka rinƙa samu inda za ka rinƙa yi wa aikin.
To alhamdulillah, ni dai Ingausa na same ta ne a ta ɓangaren Usama, saboda ni asali dai ina ƙere-ƙere ne, ina ɗan haɗa jirgi, mota da waye da waye da waye. To ko da dai ma na je Ingausa na samu gurbi, har ta kasance na fara koyi sana'o'i. To bayan na kammala ne ma sai shi Injiniya Mustapha Habu Ringim ya ban dama ta na samu wasu ɗalibai wanda suke cikin tsangayen. To dai da ke a lokacin abun mu dai na almajirai, in na samu mutum ma na bashi labari na ce ya zo za a koya mai sana'a, sai ya dinga lissafin wai nawa ma za a bashi. Kamar yanzu misali in na kira mutum na ce a za a koya mai irin su graphic design, video editing da ke dai ma duk san abubuwan ba, sai mutum ya fara magana a sati nawa za a bashi, saboda a lokacin ba ma san menene ba ma zan ce ko dai wani abu haka. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Aminu Armaya Usaiman, ina zaune ne a Rijiyar Zaki, layin Ɗorawar 'Yan Kifi, tsangayen Malam Armaya Usaiman. Na koyi abubuwa da dama, saboda abubuwan da na koya gaskiya Allah ya yawa da su. Wasu dole ma sai dai na abin nan, sai ina dai gwadawa, amma wanda dai na fi mai da hankali a kai kamar irin electrical wiring haka, graphic design da kuma irin video editing haka duka ina yi, da CCTV camera da solar panel. Amma inda na fi focus akai, wanda na fi mai da hankali musamman da electrical wiring, na fi mai da hankali akai sosai. Akwai wani lokaci da na fita wani aiki na electrical wiring, wani ne zan mai wiring a gida. Na samu challenging akan aikin, saboda da na je zan mai aikin, wai sai da ya gani sai ke tunanin wai wannan ne zai aikin. Mamaki dinga yi, wai ni ne zan yi wannan aikin. Da suka zo nan suka muka je can, da ke shi wanda ya zo ya kira ni din ba aikinsa ba ne, shi sa shi aka yi. Sai da na je na aikin ya zo tare da aikin na gama, wai kuma tukuna sai ya yana mamaki wai ni ne aikin. To a lokacin da ya gaskiya na dan samu alkhairi a wajensa, saboda abin ya bashi mamaki. Da ya ce kalle ni ba haka ya ga aikin ba, to da ya zo ya kalle ni ya gani ni ne aikin, aka ce mai ni ne aikin, sai kuma ya mamaki. To da ke dai shine fitata ta farko. To ni kuɗin dai a lokacin da zan gansa da kauri, saboda wajen 12,000 ban ni a lokacin da zan gansa, saboda aikin farko ne, dole dai wani sa'in zaka gama sai dai ka yi shi saraka saraka, saboda abu ne wanda kake so ka fara abin nan ɗinsa.
Eh to dama ita sana'a zamani, shi daman almajiri ko da yaushe ai yana kan sana'ar hannu, shi ne mafi adalci a tare da shi. Tun daman can akwai sana'ar yankan farce, akwai sana'ar ɗinkin hula, akwai sana'ar ɗinkin riga, akwai sana'ar ga nan dai sana'u daban. Idan ma mutum bai sana'ar zai kare kansa ba, dole ne nemi sana'ar da zai kare kansa. Saboda kuma tun da wannan ta zo za a koya mutum, bai kamata a ce malami ya hana almajirinsa yin wannan aiki ba. Saboda me? Saboda ci gaba ne a gunsa. Sana'a ce wacce ba ta kai ma karatu ba. In dai yaro ya sa kansa zai karatu gaskiya da gaskiya, to wannan sana'ar ba ta kai ma karatu ba. Ni sunana Arma Suleiman, kuma ina nan a zaune a Ɗorawar 'Yan Kifi, transformer ta biyu. Alhamdulillahi, waɗanda suka je cibiyar Ingausa a wannan zamani da yawa duk suna zuwa sanadin dai shi Aminu. Su haka suke zuwa suke koyar wannan ayyuka. Kuma daga cikin ayyukan, alhamdulillahi, akwai masu gyaran waya, akwai masu abubuwa da yawa yanzu sun ɗan ƙware a kai suna yi, suna cin abinci. Eh, maganar biya, ni ban taɓa biyan wani abu akan maganar Ingausa ba. Saboda mai Ingausa shi Allah ne ya haɗa shi da Aminu. Aminu kuma yaro na ne. Saboda haka mafi yawanci duk wani ije ta ƙarƙashin Aminu da yawa ba biya suka yi ba.
To na samu labarin cibiyar Ingausa, ina nan makaranta na samu labarin ta a nan Rijiyar Zaki. To daga nan dai zuwa yanzu dai ɗalibai na guda biyu ne waɗanda suka shiga wannan Ingausa ɗin suka koyi sana'a. A'a, ni dai ba ni na biya musu ba. Shi dai wannan mai shugaban Ingausa nan shi ne wanda ya ɗauki nauyin al'amarin. Alhamdulillahi, sai dai godiyar Allah.
Saboda kowanne daga ciki ya samu sana'a wanda shi kansa zai riƙe kansa kuma zai iya ma riƙe wani. Ana fatan masu koyawa su ma su ɗauki nauyin waɗansu ma a kan wannan sana'a. To ni sunana Malam Ibrahim Suleiman, nan kuma ka same ni a makaranta. Nan ita ce makarantar Malam Ibrahim Suleiman. Sannan ina kira ga sauran malaman tsangaya su ma. Irin waɗannan sana'o'i da ake koya na zamani, sana'o'i ne waɗanda suke masu kyau, masu amfani. Kuma insha Allahu duk inda mutum ya koye su, to insha Allah zai yi rayuwa mai kyau, ko a birni ko a ƙauye, duk inda ya samu kansa a kai, insha Allah zai zama yana da sana'ar da zai riƙe kansa kuma ya ma taimakawa 'yan uwansa. To kaga saboda haka babu laifi dukkan mutumin da ya samu a kansa, wato a koyi sana'a yana da matuƙar muhimmanci. Ai wannan karatun Ingausa da ake yi, ai baya shafar abin da shafi Alƙur'ani. Saboda shi ma Alƙur'ani ai ko lokacin da za ka yi ka yi ka gaji ma, saboda ba sai an ci an sha ba. Ai sai an ci an sha kana sannan za a ji daɗin sakewa tsaya a yi karatu. To kaga saboda haka a je a koya a samu sana'a shine ma tsayawa tsayin dakan da za a yi karatu. Kana da sana'a da za ka yi, ka samu abin da za ka ci, ka ci da iyalanka, kuma ka je ka yi karatunka. Kaga idan ka yi karatun ma in ya zama na babu sana'a ba abin da za ka yi, kaga nan ma ai yana zama matsala. To saboda haka sana'ar tana da matuƙar muhimmanci ma kuwa. Kuma dama a shar'ance ma ai ba karatun kawai aka ce ka tsaya ka yi ba tare da sana'a ba. Shine.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى.
Alhamdulillahi, wannan ci gaba da Allah ya sa aka samu, ko kuma in ce tasiri na koyarwa da Ingausa ta ɗauko tun wajen shekara, zan iya cewa 10 da ta wuce. Mun duba irin gudunmuwar da Ingausa za ta iya bayarwa wajen yin hidima ga tsangayoyin koyon karatun Alƙur'ani mai girma. Kuma da Allah ya sa akwai tsangayoyin a kusa da mu a Rijiyar Zaki, inda a nan ne aka fara kamfanin Chosen One Global Technologies, wanda daga nan ne aka samu fahimtar ma ya za a koyar da mutane dabarun sana'o'in fasahar zamani cikin harshen uwa, har aka ƙirƙiro cibiyar Ingausa ya zamanto almajiran tsangayinmu. Kamar yadda a shekarun baya lokacin da muka taso ma na tarar almajirai na tsangaya a Ringim suna da sana'o'in da suke yi na hannu, suna yin ɗinkin hula, zanna bukar, suna yin zita, suna yin ɗinkin kwaɗo da linzami na riga. Kuma sai zamani ya zo wanda ya tafi da wannan sana'o'in, ya zamanto an zamanantar da su har da injina, wani sa'in ma da kwamfuta ake amfani a yi sirfani ko wani abu makamancin haka. So wannan sai ya sa muka ga in dai haka ne, to ya kamata a zamananci kuma a samu wata hanya da za a dawo wa da almajirai waccan damar ta yin sana'o'in fasahar zamani. Kamar shi Yusuf Ibrahim yana yin graphic design, yana gyaran waya, kuma yanzu haka ya buɗe wani ɓangare na CCTV wanda zai fara aikin sa CCTV da solar. Don haka ya ɗauki 'yan unguwa ma aiki, 'ya'yan makota kenan. Sannan kuma shi Aminu Armayau yana sa solar, yana ma ƙera rechargeable lamps, yana wasu ƙere-ƙere wanda 'yan unguwa suke siya. Duk yawancin shagunan Rijiyar Zaki na musamman layin Ɗorayi 'yan kifin, za ka ga in dai ka ga rechargeable lamp wacce an ɗauke wuta wani shago yake amfani da ita, za ka ga tarar Aminu ne ya ƙera musu suka siya. Akwai kuma inda suka buɗe ƙananan ƙananan shaguna a kusa da su, shaguna dai wanda ake ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire sun kai guda biyar. Ga tsangayinsu suna karatu, ga kuma shagunan a zagaye da su, kuma suna samun kuɗin shiga, suna taimakawa tsangayar da malaman tsangayar da iyayensu ma da ma wasu mutanen da suke a cikin maƙotansu na cikin wannan tsangayar. Alhamdulillah.